Muleka Mu Gani TV, 'yan uwa masu albarka, mata da maza da suke bin mu a cikin wannan shiri, barkanmu da wannan lokaci. Muna yi kowa fatan alheri. Allah mai rahama, mai kowa mai komai da ya kama wannan lokaci, shi ƙara ba mu ɗaukaka da daraja da ci gaba a cikin ƙasar mu ta Nijar. 'Yan uwa masu albarka, kwanan nan alhamdulillahi abubuwa na alkhairi suna ƙara ci gaba da faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar a cikin region ɗin Maradi. Kun ga kwana 2 da suka wuce mun nuna muku shaiɗanu maƙiya Allah, maƙiya zaman lafiya na al'umma annabi da aka kama su a cikin jihar Maradi. Sai gashi kuma alhamdulillah yau Allah mai rahama mai kowa mai komai ya kawo mu lokacin da kuma aka buɗe wani aiki mai mahimmanci na haɗin kan al'ummar ƙasa, kamar yadda muke kira ko da yaushe muna cewa al'ummar mu ta Nijar mu yi ƙoƙari mu samu haɗin kan kanmu mu duka. To ga kokowa nan dai wadda za a buɗe. ‘Yan uwa masu albarka, muna kira ga dukkan al'ummar mu ta Nijar mu zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma mu zamo masu haƙuri, kuma masu dauriya, masu kuma biyayya ga dokokin ƙasa. Alhamdulillahi, wannan kokowa ta gargajiya da za a yi a cikin jihar Maradi ta ƙara haɗin kan al'ummar Nijar ne, ba ta ƙara raba kanunsu ba. Saboda haka gwamnan region ɗin Maradi ya yi bayanai masu mahimmanci game da wannan abubuwa da suka shahi zamantakewa ta al'ummar mu da suke cikin ƙasar mu Nijar gaba ɗaya. Allah ka ba ƙasar mu kariya gabar da yamma, kudu da arewa, kowane ɓangare Allah muna roƙo gare ka, ka ba ƙasar mu kariya. Saboda kariyar nan in muka same ta taka Ubangiji, ka gama mana komai. Allah ka sauko ma ƙasar mu da ni'ima da samun ci gaba. Yan uwa masu albarka, za mu bar ku da gwamnan jihar Maradi ku ji bayani daga bakin shi bisa ga abubuwan da suke gudana a cikin jihar shi da al'ummar Nijar duka za su samu haɗu hallara a wannan wajen. Hausa suka ce waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi, sai ku saurare shi insha Allah.
Alhamdulillah, yau ƙaddamar da sallar tabastaka aji na takwas. Kenan wannan taron na takwas ne za a yi a ƙasar Nijar. Alhamdulillah, bana shugaban ƙasa da gwamnatin shi sun ɗauki nauyin cewar a nan jihar Maradi, a garin Maradi za a wannan bikin na tabbastaka. Muna ma bakinmu marhaban, barka da zuwa, da fatan suna gida, sun zo gida, za su zauna gida, idan suka gaji su koma kuma gida. Tabastaka mu a Maradi sanin kowa ne, jiha ce wadda ma a kan ƙirƙiro ta ma a tabastaka ta taso, ga Gobirawa ga Katsinawa. Kenan mu a nan jihar Maradi tabbastaka mun san amfaninta, sai dai mu ba wani bayani saboda gurin da aka sa gaba na ƙara danƙon zumunci tsakaninmu. Yau muna cikin wani sabon yanayi, wata 21 da Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi ya ba General Darme yaunin jagorancin ƙasar nan. Wata 21 ba kwana 21 ba. Wasu ma'ilmantan iko na zamani suka ce sun ba ni sati 2. Masu kirki cikinsu suka ce sun ba shi wata 2. To alhamdulillah, da rakiyar da yarda da addu'ar yau wata 21 kuma ba a kasa ba, ana biya buƙatar 'yan ƙasa. Wani lokaci aka ce ƙasar nan har da albashi sai an ba mu tallafi. Bayan juyin mulki ko ya sa abin da ya faru, iyaka a ruhe, abinci baya shigowa, wuta an yanke, wai na son a musguna ma 'yan Nijar dan su tada mutane da hankali. 'Yan Nijar suka ce ina kan mage ya waye, Allah ya yi su, kuma mun gama Allah ya mu zaɓe, mun amince mun bi 100%. Yau muna nan Maradi biki na tabbastaka. Na ci wata 21 ba kwana 21 ba ne. Jama'a, ɗan Nijar ya san da a wata 21 an yi mai abubuwan da yake jira shekara 64 ba mashi ba. Ƙasar nan an ce mun ba yiwa a rage farashin man fetur. Gwani na gwanana ya ba da umarni an rage man kuɗin man fetur dan ƙasa su amfani abin nan. Aka ce mun kuma fannin kiwon lafiya idan aka rage kuɗi wannan yankin rushiya zai. Shugaban ƙasa ba da gwani hallau a ƙara nazari a gani. Aka ce mun yau da yan watanni yaranmu masu kwana 1 zuwa shekara 5 a musu magani kyauta ruwan Allah, in shugaban ƙasa Tani. Aka ce ɗiyan matan mu kannan mu masu juna biyu idan suka je gurin aihuwa.
Aka ce musu ma magani kyauta ruwan Allah. Aka ce mu masu ƙarfi masu zuwa su ne mu. Aka ce mu ɗin mawarin baya ba. Aka ce kashi 100 mu biya kashi 50 kenan ɗan ƙasar Nijar. Idan kana nazari ka san da kenan dukiyar Nijar yau kana cin amfaninta. Cikin wannan tafiya bara Bahaushe ya ce an yi ruwa kamar ruwa a ƙwarya, kuma ruwa sun yi gyara, sun yi gyara, kuma shugaban ƙasa sanin kowa ne. Duk wanda aka kai sunan shi a ofishin ba da tallafi na ƙasa aka yi rijistar shi, shugaban ƙasa ya aiko mai tallafi na musamman, kuma yana kyauta jama'a sun gan shi. Bayan wannan aka yi nazari aka ce ya kamata tunda mun shigo cikin wani yanayi na ruwa irin na zamani su kuma su mun bana bara to a ta kai bana saboda mu kiyaye bannan ko gyaran su ji Bahaushe. Shugaban kasa ne kuma na Allah ba kasa ba aka ce amma saƙon siminti gyaran huska aka mai da mu a mon jihar Maradi ton ɗin siminti jika 56, bahu 20 na siminti jika 56, abinda malam kai zaman saye jika 100 ba ko 140 wani lokaci. Kenan yau tafiya wannan ta nuna cewar tafiya ce ta ɗan ƙasa. Kenan Allah ya ba magabata masu adalci.
Masha Allah, alhamdulillah, yawwa masu albarka, kun saurari wannan cikakkiyar amsa da gwamnan jihar Maradi a madadin al'ummar Nijar yabba maƙiyan Nijar, 'yan Lakurawa, abokanan masu idanun kwalba, 'yan uwan masu idanun kwalba. Alhamdulillah, sai mu yi ma Allah godiya, 'yan uwa masu albarka. Wannan abun sai mu ce ba musamman me za mu ƙara ba a kai, saboda gaskiya daɗin ya kai daɗi. Allah shi tsare muna wannan gwamnati ta General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani. Ya Allah, ka kare muna ƙasarmu da kariyar ka, ya Allah, ka ba ƙasarmu ci gaba. Yan uwa masu albarka, za mu ɗan huta kaɗan, takaitaccen lokaci mu dawo insha Allah.
Shirin Mu Leƙa Mu Gani shiri ne da yake ɗauko manya-manyan batutuwa wanda yake faruwa a ƙasar mu ta Nijar da ma duniya baki ɗaya. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a manya-manyan kafafen yaɗa zumunta. Masu kallon mu, sai da gudunmuwar ku sannan wannan shiri namu zai ci gaba da zuwa muku. Taimakon da muke so ku yi mana, ku shiga cikin YouTube channel ɗin mai suna Mu Leƙa Mu Gani TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sadarwa, daga zarar mun ɗora za ku gani. Wannan shine gudunmuwar da za ku ba mu, mu kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku manya-manyan batutuwa kama daga abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu ta Nijar zuwa wajen ƙasar Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode.
Alhamdulillah, yan uwa masu albarka, mun dawo saboda mu ci gaba da yi ma Allah godiya bisa ga wannan baiwa da ya bamu, bisa ga wannan baiwa da ya bamu. Muna roƙo gare ka Allah ka ƙara ba mu haɗin kai cikin ƙasarmu, kuma wannan kokowa Allah ka sa ta zamo ta wanzuwar samun kwanciyar hankali ne a cikin ƙasarmu. Amma muna ƙara kira ga al'ummarmu da suke zaune a bakin iyakoki da jami'an tsaronmu su sa idanu sosai, su ƙara sa idanu, su ƙara matsawa, su ƙara matsa sa idanu, saboda shi mai neman ka, mai son abun ka, ji Hausa, ya fi ka dubara. Mai son abun ka ya fi ka dubara. Don haka yan uwa masu albarka, muna kira gare mu al'ummar Nijar da waɗanda suke zaune a ƙasashen waje da waɗanda suke cikin ƙasa, dan Allah muna kira gare mu, ƙasar nan kamar yadda muke faɗa kullum ita kaɗai muke da ita, to mu yi hankali. Idan duk mun kaga abu ko daga nesa yake wanda zai tunkaro Nijar, to idan Allah ya sa al'ummar mu ta Nijar kun yi gaban katar da wannan abun, kun gan shi kowane iri ne, in dai ba na alheri ba ne, ku sanar da jami'an tsaron mu na Nijar. Al'ummar mu da suke zaune su ma a cikin ƙasa da waɗanda suke kuma dab da iyakokin ƙasar mu, yanzu dukkan mu mun kasance jami'an tsaro na ƙasar mu. Ita kaɗai muke da ita, bayan ta bamu da wata ƙasa, Nijar, ƙasar mu Nijar. Yan uwa, mu sa kishin ƙasar mu, zancen ƙasa sai ɗan ƙasa.